Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Amir da Amira na marubuciyar aljanan jarumai, wato Maman Nusaibat. Tare da ni Aisha, wacce kuka fi sani da Maman Mufida. Amir da Amira, kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Gida ne babba wanda yake ɗauke da ɓangare guda uku. Ga yaran nan suna wasa, wata yarinya na gani an buge ta tana kuka. Yaran kowa ya soma guduwa suna shiga cikin gidan. Wanda ba na gidan ba suna fitowa suna komawa gidansu. Ɗayan yarinyar ce ta tsaya akan mai kukan ta ce wa yarinyar, "Kaɗan ma kika gani in ni ce, dama na ce miki duk uban da ya haɗa da yayi Safwan ya dake ni sai na rama akan shi. Ko an ce miki na manta ne? To ina sane, dama na bari ne sai mun fito wasa sai na rama." Yarinyar na kuka ta ce, "Sai na haɗa ki da mamana." Wata mata ce ta fito daga cikin ɗayan ɓangaren tana faɗin, "Ke Rashida, wani ɗan iskan ne ya taɓa ki a gidan nan, mu fiddare ni ni da uwar shi." Wanda aka kira da Rashida tana ganin mamanta ta yi wajenta tana cewa, "Mama, ba Amira bace ba take duka na? Wai don jiya mun je gonan Malam Bukar mun ciro mangoro. Shi ne fa sai ya biyo mu, kuma ita ce ta ce mana mu je mu ciro. Idan ba mu ciro ba za ta yi mana wanka da ƙaiƙayi duk wanda bai je ba." Mama ta banka wa Amira harara, wanda ita kuwa ko a jikinta, mama ta ce mata, "Yanzu Amira ba za ki daina halin azzalumai ba na ɗauko magana da kuke yi ba? Kullum ana kawo mana ƙaran ku, musamman ma ke mai kunnen ƙashi." Amira ta ce mata, "Eh ɗin ba za a daina ba, kuma ya hadda ɗiyanki muke zuwa, wallahi ko gobe ta yi min gami da yayi Safuwan sai na jibgi banza, ehe." Tana jijjiga jikinta, ala dole wai ita an ɓata mata rai, sai masifa take yi kamar babu gobe. Mama kuwa kama hannun Rashida ta yi, suka yi sashin maman Amira tana ci gaba da masifa. Amira kuwa sashin innanta ta nufa, tana zuwa ta yi sallama. Sai wata tsohuwa ce ta amsa mata tana cewa, "Ke kuwa, ke da suwaye ne kina daga muryanki?" "Ni da Rashida ne da mamanta." Inna ta ce mata, "Me kika musu?" Amira ta ce mata, "Inna, wallahi sai na ci uban Rashida. Wai je mun je gonan Bukar, sun shiga suka ciro mangoro, shine da ya biyo mu suka ce wani na saka su. Wani na saka suka shiga cikin gonar, kuma ni ko gonan ma ban shiga ba fa." Ta faɗa tana matso ƙwallon ƙarya ta ce, "Shine suka haɗa ni da yayi Safuwan, yayi ta duka na da safe, lokacin da je gaishe da Umma, shine yayi ta duka na." Inna ta saki salati tana cewa, "Shi ɗan banzan yaron nan shine da keki? To wallahi bai daki banza ba, sai na rama miki ɗan iska mugu." Ita kuwa Amira tana murmushi ta ce, "Ko baki ga yadda yake ta duka na ba kamar wata ƴar shi." Inna ta ce, "Zai zo ya same ni a nan, ba dai ke da ka ba, zai zo, zo na ga wajen." Ta matsa kusa da Inna tana cewa, "Wallahi Inna jikina ciwo yake min." Ta faɗa tana kukan ƙarya. Inna kuwa sai zo masifa take yi kamar ta aro baki. Mama na shiga gida ta isa wajen wata mata ta ce mata, "Sadiya, ki duba ki ga yadda Amira ta yi wa Rashida. Gaskiya abun nan ya ishe ni haka. Dan ta fi ƙarfinta sai dai ta zane ta kullum." Wacce aka kira da Sadiya ta dago kai ta dube su ta ce mata, "Ki haƙuri Nana, wallahi kin san Amira inna ce ke daure mata gindi a cikin gidan nan. Ko babansa idan yayi magana inna ke rufe shi da faɗa. Ni ma kaina abun damuna yake yi. Kullum addu'a nake mata Allah ya shirye ta. Yarinya ba ta tsoron kowa. Kin san da cewa mutum ɗaya take tsoro a cikin gidan nan shine Safwan, shi ma wani lokacin sai ta mishi mugunta." Mamar Rashida ta ce mata, "To shikenan, amma ki ja mata kunne, gaskiya." Ta ce mata, "To insha Allah." Suka juya suka fita. Umma ta yi tagumi tana tunanin rashin ji irin na Amira. Yarinya kamar mai aljanu babu wanda take ragawa, ita bata sanya za ta yi da yarinyar nan ba. Ko da yake ai laifin inna ne, ita ce ba ta ganin laifinta. Tana nan Abba ya shigo da sallama amma ya ji shiru. Ya sake yin wata nan ma shiru kawai sai sanyo kai ciki. Umma ya gani zaune ta yi tagumi da alama ta yi nisa a dogon tunanin da take yi. Ya zo ya zauna a kusa da ita duk bata san ya zo ba sai da ya shafo fiskanta. Zabura ta yi da sauri ya riƙe ta yana cewa, "Haba Sadiya, me ne saka ki wannan dogon tunanin?" Umma ta ja numfashi ta ce, "Abban Safiyan, wallahi yarinyar nan ne, abubuwan nata sun yi yawa, ka duba ka ga fayin take ɗauko mana magana a cikin gari, amma inna ba ta ganin laifinta. Duk wanda ma ya zo sai dai a yi ta faɗa da shi a kanta." Abba ya ce, "Ki yi haƙuri umman yara, mu ci gaba da mata addu'a, insha Allah wata rana za ta daina." Umma ta ce amin. Nan dai ta ɗauko mishi ruwa da abinci ta kawo mishi ta ce masa, "Na haɗa maka ruwan wanka yana bayi." Abba ya ce, "To matata farin ciki na." Ya faɗa yana murmushi. Umma ɗin ma murmushi ta yi, ya zo ya rungume ta yi kisin ɗinta a kumatu. Ta yi dariya ta ce masa, "Oga, ruwan fa zai huce." Ya sake ta yana dariya ya ce, "Ki fito min da kayana wanda zan saka." Ta ce masa, "Ai tuni na fito maka da su suna kan gado." Ya fice bayin, ita kuma ta zauna tana jiransa. Safiyan ne ya shigo cikin gidan, ɓangaren inna ya nufa.
Yana shiga Inna ta banka mishi harara. Dariya yayi a zuciyarsa ya ce, "To Inna, gidan masifa kenan. Yau kuma ko mene ake min wannan hararan oho?" Ya faɗa yana maganan zuci. Ya ji Inna ta ce masa, "To, wato azzalumi ko? Ko uban mai Amira ta yi maka kada ke ta? Ina ta maka magana kana wani zura min idanu kaman uwarka da hanci kaman karas." Dariya yayi dan ya saba da wannan ba'ar ta Inna ya ce, "Hajiya Inna, ikon Allah, kakata ta kaina ni kaɗai." Amira tana kan cinyar ta ce, "Tab, wallahi ba zan yadda ba." Ta soma cije-cije a ƙasa tana cewa ita fa kakanta ce ita kaɗai ba da kowa ba. Inna ta ce, "Butar uwa ka Safiyanu, na ce ka tashi ka bar min gidana, ai nan ba gidan Ahmadu ba ne ba, bari gidan Sadiya. Na ce ka tashi ka tafi ko ka yi tafiyar ka, za ka zo ka sanya min yarinya kuka?" Safiyan ya kama baki ya ce, "Allah ya baki haƙuri masifatu." Inna kuwa ta ɗauko wani filo wanda yake kusa da ita ta jefa mishi ta ce masa, "Ka fice min tun kafin na karya maka kafanka." Ya ce mata, "Kai ka ci ƙarfin hali irin na Inna, ni har zaki iya karya ni? Sabon jini ne ni fa, ke kuwa fa duk kin tsufa." Inna ta ce, "Uwarka ce Sade ta tsufa, ba ni ba." Amira ta ce mata, "Inna ƙyale shi, ai ya san kin fi ƙarfin shi." Hararanta yayi ta kuma bayan Inna ta ɓuya. Fita yayi a gidan yayi ɓangaren Umma ya shiga da sallama. Suka amsa masa ya ƙaraso yana cewa, "Umma, Abba sannunku da gida." A tare suka amsa masa da yawwa. Umma ta ce, "Har ka daga makarantar?" Ya ce mata, "Eh Umma na, amma Hajara fa, ina Ibrahim?" Umma ta ce, "Ba su ƙaraso ba dai tukunna, ko me suka tsaya yi ne oho?" Abba ya ce, "Ai za su dawo." Ai kuwa ba su rufe bakinsu ba sai ga sun shigo. Ibrahim ne a gaba yana kuka, Hajara tana riƙe da jakan makarantarsu. Umma ta ce, "A'a, lafiya kuka shigo Ibrahim yana kuka?" Hajara ta ce, "Umma wallahi Kamal ne da Hanifa suka dake mu, wai mun faɗa wa duk uban da zai rama mana." Umma ta ce, "To ku yi haƙuri kun ji, wata rana sai labari." Abba ya ce, "Ku je ku cire kayan naku sai ku zo kai wa Inna abincinsu." Ta ce, "To Umma." Cikin ɗakin suka shiga, suna fitowa sai ga Amira ta shigo da sallama tana cewa, "Abba san da zuwa." Ya ce, "Yauwa ‘yar inna, ya innan take?" Ta ce, "Lafiya lau, abincinmu na zo karɓa mana." Su Ibrahim ne suka fito daga cikin ɗaki, yayo wajenta yana cewa, "Anti Amira, yau aka dake mu ni da Hajara." Amira ta janyo shi jikinta tana bubbuga bayan shi ta ce masa, "Wai, wani ɗan iskan ne ya taɓa min ku ne? Wallahi kowaye ubansa sai na masa ɓalle-ɓalle." Ibrahim ya ce, "Kamal ne da Hanifa." Amira ta ce, "Kai kai kai, ai kuwa ba su daki banza ba, da ni suke zancen." Umma da Abba da yayi Safwan suka yi ƙuri da ido suna kallon yadda Amira take masifa. Abba ya ce, "Haba ‘yar inna, ki musu haƙuri, kila ma sun tsokane su ne shi yasa suka dake su." Amira ta ce, "Haba Abba, ya za a dake su kuma a ce wai na yi haƙuri, gaskiya ba zai yiwu ba sai na rama musu." Umma ta buge mata baki ta ce, "Kiyo mutane shiru uwar neman rigima, kar na ganki a hanyar gidansu ma." Ai kuwa ta saki kuka tana ihu, "Wayyo Allah bakina, inna Umma ta kashe ni." Abba yayi dariya ya ce, "Kai, wannan yarinya da neman rigima kike." Ya ce mata, "Mama na, ki haƙuri ki shiru kin ji, ɗauki abincin naku sai ki tafi." Ai kafin ya ƙara sa'in na ta shigo tana cewa, "Iye, lalle Sadiya, ai dama na san ke ki da ke ta ba kowa ba. To Allah idan kika sake dukanta, yanzu nan zan ci ɗamara mu yi dambini da ke, don baki sake duka min yarinya ba." Ta faɗa tana huci. Ita kuwa Amira tana ganin Inna, ai kuwa ta ƙara sautin kukanta ta rungumi Inna tana cewa, "Inna babu abun da na mata, wai dan nace zan rama wasu Ibrahim dukan da aka musu, shine fa sai ta dake ni." Inna ta ce, "Wai Sadiya, uwarki ce nace ta haife ta ko kuwa a kasuwa aka siyo ta ne? Da kullum sai kin dake ta? To bari ki ji, duka dai sai ta rama musu don ba su isa su ci bulus ba." Tana faɗa ta kama hannunta suka fita. Washe gari tun da sassafe Amira take shirin makarantanta, don yau za ta ɗauko wa ƙannenta fansan dukan da aka musu. Inna ta ce, "Amira, ki fito mana." Ta ce, "Gannan Inna, zan ɗaura ɗan kwali ne kawai sai na fito." Tana fitowa Inna ta kama haɓa ta ce, "A'a, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Ai kuwa Amira ta washe haƙora tana dariya jin an yabe ta ta ce, "To Inna ta na fito na tafi." Inna ta ce, "To a dawo lafiya." Tana fitowa ɓangaren su Umma ta nufa. Tana zuwa ta samu su Ibrahim har an shirya su. Ta gaishe da Umma da Abba da yayi Safwan. Su ma suka gaishe ta ta kama hannunsu suka fita. Su ma sauran yaran ɓangaren suka fito da shirin makarantansu suka fita a gidan suka yi makarantansu. Rashida da Amira da Nafisa suna isa nan malamin su ya zo. Suka gaishe su na aka fara koyarwa. Amira ce ta ga wani yaro yana kallon ta yana dariya, don kuwa ta sha kwalliya kaman aljana, kuma kowa ya san halinta, don idan aka fara faɗa da ita to ba ta barin bashi. Ai kuwa ta aika mishi harara, mai nuni da cewa za mu haɗu anjima. Ana tashi, Amira da ƙawarta Khadija suna tafiya suna hira. Amira ta ce mata, "Ƙawata, ki raka ni yau mu casa wasu yara." Khadija ta ce mata, "Yauwa, dama kwana biyu ban yi faɗa ba, hannuna har ƙaiƙayi yake mini."
Mu tafi, amma su waye ne? Amira ta ce mata, Kamal da Hanifa mana, jiya suka kama min ƙannena suka zane su, ni kuwa nace sai na rama musu don ban ga wanda ya isa da karman ƴan uwa ba. Khadija ta ce mata, ai kuwa sun taɓa bala'i don ba za mu rage musu ba wallahi. Can suka hango su ita da ƙaninta suna tafiya. Ai kuwa da san ɗasa Amira suke tafiya har suka iso wajen su. Carab suka je an riƙe su. Hanifa ta ce, "Uban waye?" Amira ta ce, "Ubanki ne." Nan suka buɗe idon su, ai kuwa suka yi arba da Amira. Hanifa da yake ita mafaɗaciya ce, cikin faɗa ta ce, "Lafiya ku tare mu a hanya muna tafiya?" Amira ta ce, "Me yasa kuka dokar min ƴan uwana?" Hanifa ta ce, "Su suka zage mu." Ai kuwa bata idar ba, Amira ta baɗe mata ido da ƙasa, nan suka kama ta da duka kamar Allah ne ya aiko su. Tana ihu tana cewa, "Ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake dukan su ba." Ai kuwa Amira ta ce bata san haƙuri ba, sai da suka musu duka sosai da sosai, don har sun fasa Hanifa baki da hanci. Kamal kuwa marin da Khadija ta wanke masa ne har guda huɗu shine ya gigita shi ya rasa inda zai nufa. Ya riƙe yar uwarsa suka tafi suna kuka. Wani ɗan saurayi ne ya ƙaraso wajensa Amira ya ce, "To iyayen faɗa." Amira ta banka masa harara ta ce, "Ina ruwanka sarkin iyayi." Ya ce mata, "Wallahi yanzu nan zan zane ki." Amira da Khadija suka tafa suna dariya. Amira ta ce masa, "Ka ma isa sai dai na zane ka wallahi." Khadija ta ce masa, "Kai yanzu Lado in banda abinka ina ruwanka da mu, banza jaki kawai alade." Ai kuwa Lado ya shaƙa ya ce, "Ni ne jakin?" Ta ce, "Eh ɗin an faɗa jaki." Bata ida ba ya wanke ta da mari. Ai kuwa Amira ta ɗauko wani dutse ta samu bayansa ta buga mishi. Ya saki ƙara ya juya kan Amira. Ita ma Khadija ta ɗauko dutsen ta buga mishi a ƙugunsa. Ai kuwa ya ji zafi. Cikin fushi ya ce, "Wallahi sai na karya ku yanzun nan." Ya faɗa yana huci. Da gudu suka bar wajen yana bin su, da yake dukkansu ba su da jiki, ai kuwa suka yi mishi nisa. Duk inda suka fice suna ihu suna wai mahaukaci, gashi nan zai kashe mu, taimako jama'a. Ai kuwa duk inda suka bi in dai akwai mutane su ma rufuwa suke suna rufa musu baya. Kafin ka ce me tuni sun yaye mutanen layin, kowa gudu yake yi, nan suka yi kofan gidan mai gari. Mutane na zaune ana hira a kofan gidan mai gari. Amira ta fara zuwa. Mai gari ya ɗauko loman tuwo, Amira ta yi sufa su ta tsallake ta taka bayan shi. Nan fa mai gari ya wanke fuskan shi da miya ga kuma tuwon da zafi sosai. Mai gari ya saki ihu yana cewa, "Wannan wace annoba ce?" Bai idar da maganarsa ba, Khadija ita ma ta zo da gudunta, ta bi ta kan kafar shi ji kake kas ta jira akan kafan nasa ta ƙara ƙarfin gudunta. Mai gari ya ƙara sakin ƙara ya ce, "Mal liman, ka taimaka ka kai ni gida, wannan wani irin ibtila'i ne ya shigo mana gari." Liman ya yunƙura zai tashi, kowa ya yi zuru-zuru yana kallon mai gari. Haka nan kuma suna kallon hanyar da su Amira suka fice. Malam Liman ya kusa miƙewa, Lado ya ce an giza shi. Ai kuwa ba su ankara ba suka yi gwar shi da Malam Bukar. Nan ya bugi kanshi a gini, ai kuwa wajen ya fashe sai jini. Malam Bukar ya riƙe wajen yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, wannan wace irin masifa ce?" Bai gama faɗan sauran maganan ba, ya hango wasu bataliyan na maza sun yo kansu da mugun gudu. Liman na ganin su ya ce, "Jama'a ku tashi ga wasu bataliyan nan." Suna ƙoƙarin tashi suka iske su, aka rinƙa bi ta kansu ana ficewa. Su Amira kuwa suna gudu, a hanya wata mata tana tafiya, ashe mahaifiya ce ga su Kamal. Ai kuwa suka bangaje ta suka yi gaba abinsu. Kafin da tashi, Lado ma ya zo bi ta kanta. Da sauri ta yi maza ta miƙe tana koma bakin hanya. Su Amira suna gudu suka samu wani lungu a nan suka ɓoye. Lado ya zo ya fice a guje, sauran ma suka fice da gudu. Sai da suka ga sun yi nisa sosai tukunna suka fito suka yi hanyar gida. A can kuwa ƙofar mai gari, bayan sun tafi liman ne ya ƙarfin hali ya tashi ya tada mai gari da kuma Malam Bukar yana musu sannu. Duk da shi ma ya ciwo a hannunsa amma rauni ne ya yi. Malam Bukar ya ce, "Wallahi ko ba a tambaya ba, na san wancan yarinyar ce, wacce addabi mutane. Yanzu haka kar ku sha mamaki, ta taɓa wani ne, shi ne ya biyo ta suke wannan tseren." Mai gari kuwa sai share ido yake yana jin numfashi ya ce, "Wallahi sai na mata hukunci, a ji a kira mun inna, ta zo ta biya kuɗin mana gyara." Dan aiki aka tura gidan inna domin ya kira ta. Inna tana zaune sai ga Khadija da Amira sun shigo. Kamar wasu na Allah suka shigo suka yi sallama, inna ta amsa musu da fara'a ta ce, "A'a, har kun dawo?" Suka ce, "Eh inna." Suka shige cikin ɗaki don sun gaji sosai, gudun da suka yi yau ba kaɗan ba ne ba. Kan gadon inna suka zube. Amira ta ce, "Khadija, kin san kuwa Amir ya kusan zuwa hutu ƙauyen nan?" Khadija ta ce mata, "Da gaske?" "Eh wallahi," ta bata amsa. Suna haka suka ji ana sallama da inna. Amira ta ce, "Kin manta ɗazu muna gudu ta kan mai gari muka bi?" Khadija ta ce, "To sai me don bi ta kansa mu muka ce ya zauna a waje?" Amira ta ce, "Shegiya ƙawata, kina wuta." Nan suka tafa. Inna na fita waje aka ce mata ana kiranta a fadan mai gari. Inna ta ce, "To uban shi mai garin, me zai bani da yake kirana?
Ko ne ya ce yana bi na bashi ne? Ta faɗa tana hararan ɗan aiken. Wanda aka aiko ya ce, "Inna, gaskiya ban sani ba, kawai ki zo mu tafi, idan kin je can zaki ji ko ma menene." Ta ce, "To ka jira na fito." Ya kalle ta ya ce, "Ba dai guduwa zaki ba ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Inna ta ce, "Kai, yana kana kallo na da fuska kamar an ƙona jarka, to ba guduwa zan yi ba." Ta shiga ta ce wasu Amira wai ana kiranta a ƙofar mai gari. Amira ta zaro ido ta ce, "Inna, me kika yi?" Inna ta ce, "Babu abin da na yi, yanzu je na ji, na ga ɗan iskan da ya kai ƙarata." Ta faɗa, tana fitowa ta ce musu, "Ku fito mu tafi." Suka ce to, suka tafi gidan mai gari. Inna kuwa sai surfa ruwan bala'i take yi, ita ala dole an ɓata mata rai. Tana so ta ji wani ɗan banza ne ya kai ta ƙara wajen mai gari. Suna tafiya a hanya, Inna ta ce masa, "To wai ma wani ƙaniyan mai garin zai bani da yake kirana, sai wani sauri kake kamar zaka je ɗaurin aurenka." Wanda aka turo kiran Inna ya ce, "Idan mun je dai zaki ji." Masu sauraro, to ga dai Amirori ta ɓallo ruwa, ga kuma Inna ta kama hanyar zuwa gidan mai gari. To koya za ta kasance a tsakaninsu? Domin jin yadda ta kasance a tsakanin Inna da mai gari da kuma abin da su Amira za su faɗa idan sun je fadar mai gari, sai mu tara a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.